Jama'a masu kalmar sauran mu, yau mun ƙara haɗuwa da malama tamu mai suna
Hauwa Ali Rafin Daɗi, DITV Alheri Radio.
To, masu bibiyan mu wannan karar suke cewa dan Allah suna so idan suka ga mace suna son ta, yadda za su yi ƙoƙari su faɗa mata suna son ta ko da suna jin tsoron ta. Ya za su yi?
Ai har kullum ana son namiji, Anas Garba Gusau, da jajircewa, kuma ba a san namiji da tsoro ba. Duk kwarjinin da mace ta maka, kada ka bari ka nuna mata wannan kwarjinin. Ana son ka jajirce, ka zama babban mutum, ka zo ka ce wallahi kawai kina burge ni, ina son ki ne, kaza kaza da sauransu. Ba abin da ya fi burge ni in ga namiji jajirtacce ya ga mace kai tsaye ya je ya ce mata wallahi ina son ki, ko kin burge ni, ko dressing ɗinki yayi kyau, ko wani abu naki. To da haka ake farawa har ka zo ka je ka ce kana son ta. Amma ba wai burgewa ba ne wai namiji ya ga mace yana son ta ya kasa gaya mata.
A iya kiran shi cewa matsoracin maza kenan, mai tsoron maza. Matsoracin maza mai tsoron mata?
Gaskiya Anas Garba Gusau, duk namijin da ya kalli mace san kaceciya wai a matsayin shi na namiji ya kasa cewa yana son shi, yana son ta, matsoraci ne. Duba da mace ai duk girmanta, duk kwarjininta, duk ƙibanta, ai ita karama ne a gaban namiji.
To akwai wani abu da yake faruwa, Hauwa, na cewa mata, musamman ku mata, sai ku ga namiji kuna son shi, amma gurin iya yin ku, zan iya kira shi da iya yi, wasu ku ce gada arena ku. To ita mace idan to ta ganin namiji tana so, ba ta damar cewa ta mashi magana tana son shi?
Anas Garba Gusau, ka mun tambayar da ka daure mun jiki.
Magana ce ta gaskiya, ba wani daure miki jiki. Su ke mace baki da dama ki ga namiji kice kina son shi kenan?
Eh Anas, ka san a wannan zamanin da muke ciki, a misali yanzu a ce na ga wanda nake so, ina son shi sosai sosai a cikin zuciya na, so zan yi tunanin cewa idan na zo na ce ina son shi, kamar ba zan yi aji a wurin.
Tunani kika ce fa, tunani.
A zahiri Anas Garba Gusau, duk macen da ta zo ta ga namiji ta ce Anas Garba Gusau, wallahi ni ina son ka, ka burge ni. Anas Garba Gusau, da macen da ka gani kana son ta, wallahi sai ka fi son wadda ka je ka jaji.
Ni fa Hauwa baki bani ansa ta buga da ke kwana kwana. Ita mace ba ta da dama idan ta ga namiji ta ce ta ya burge ta ce tana son shi?
Eh, tana da dama. Gaskiyar magana Anas, kamar ni a misali idan na ga namiji ina so, ina son shi, ya burge ni, ba zan iya fitowa kai tsaye in ce ina son shi ba.
Wace hanyoyi ya kamata to a bi?
Akwai hanyoyi da dama. A misali idan na san gidansu ko ofis nasu ko wani wanda ya san shi, zan nemi namban wayan shi. Idan na nemi namban wayan shi, Anas Garba Gusau, zan fara mishi texts na irin Friday.
Saƙonni kenan na Juma'a.
O saƙonni na Juma'a ko kuma na ranar Saturday, Sunday, irin weekend yana gida kenan, zan mishi text irin na fatan alkhairi. A wani lokaci zan ce zan dan kira shi a waya, in ya ɗauka ko so ɗaya ne, to na samu hanya, sai in ce kai wallahi na yi missing ɗinka ban yi.
To amma menene laifi idan ta fito kai zai ta ce kai Inyamurin Hausa, I love you, ina son ka?
Gaskiya babban matsalan kaga idan mace ta zo ta ga wato Abdullahi Baban Yusuf ko ma kowane namiji ta ce tana son shi, ba mu cika yin tasiri ba ne. Har mun fi so mu ɓoye son mu, namijin ya zo ya ce yana son mu da kanshi. Amma kuma akwai hanyoyin da za mu bi da dama wanda za mu iya kama namiji har ba sai mun cewa muna son shi ba, ya fara cewa yana son mu.
To Hauwa Hassan Aliyu Rafin Daɗi, mun gode.
Ni ma na gode sosai Anas Garba Gusau da kuka kira ni wannan dandali na masoya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a shafinmu na Anas Garba Gusau DITV Alheri Radio. Bye bye.